Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Wasu rahotanni daga birnin Kano na bayyana cewa gobara ta yi sanadiyar ƙone wasu shaguna ƙurmus. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kashe wani gawurtaccen ɗan bindiga a jihar Katsina. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya sha alwashin gurfanar da waɗanda suka kai masa hari a gaban kotu. A ƙetare, mutane huɗu sun rasu bayan wasu jirage masu saukar ungulu biyu sun yi karo a saman iska kusa da tekun Australia. To ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan dare. Kuna dama kallon mu a shafukanmu na Facebook ko kuma YouTube a SNN Hausa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta daƙile wani hari da aka kai Magamar Jibiya da ƙaramar hukumar Jibiya, waɗanda duk suke a jihar Katsina, tare da kashe wani gawurtaccen ɗan bindiga. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya fitar, 'yan sanda sun ƙwace bindiga kirar AK-47 guda ɗaya da kundin harsasai guda huɗu da ke ɗauke da harsasai 90. Ɗan bindigan da aka kashe sunansa Ibrahim Ɗangawo, wanda ake zargin shi ya kitsa wani hari da aka kai har aka kashe wani tsohon DPO na Jibiya, wato DSP Abdulkadir Rano. A yau Litinin da misalin ƙarfe 4 na yamma ne 'yan bindiga suka rinka harbi kan mai uwa da wabi, inda suka kai hari kan wani shingen binciken 'yan sanda a Magama a kwanar Harji akan hanyar ƙaramar hukumar ta Jibiya. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya yi Allah wadai da harin da aka yi kan ayar motocinsa a Sokoto, tare da shan alwashin gurfanar da waɗanda suka kai harin a gaban kotu. A wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin watsa labarai Muhammad Bello ya fitar, wasu waɗanda ake kyautata zaton zaune gari banza ne suka yi ruwan duwatsu ga ayar motocin gwamnan a cikin birnin Sokoto a lokacin da yake komawa birnin daga yaƙin neman zaɓen da ya je ƙananan hukumomin Wamako da kuma Silame. Cikin waɗanda suke cikin tawagar gwamnan a lokacin da aka kai harin har da ɗan takarar gwamna na PDP a Sokoto, wato Malam Sa'idu Umar, da kuma Janar Aminu Bande da mataimakin gwamnan Sokoto Honorable Sagir Bafarawa, kuma dukkan su babu wanda ya ji rauni kamar yadda sanarwar ta bayyana. Daga Sokoto idan muka je birnin Kano a tarayyar Najeriya, rahotanni sun bayyana cewa shaguna huɗu ne suka ƙone a gobarar da tashi akan titin airport kusa da makarantar sakandaren gwamnati ta Stadium da ke birnin Kano. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano Saminu Yusuf Abdullahi ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai. Sannan ya ce har yanzu ba su kai ga gano ainihin musabbabin abin da ya haddasa tashin gobarar ba. A ƙetare, mutane huɗu sun rasu bayan wasu jirage masu saukar ungulu biyu sun yi karo a saman iska kusa da tekun Australia. 'Yan sanda a jihar Queensland ta Australia sun ce binciken farko wanda aka soma ya nuna cewa hatsarin ya faru ne a lokacin da ɗaya daga cikin jiragen ke tashi, wani kuma na ƙoƙarin sauka. To a fagen wasanni, ɗan wasan damben Burtaniya Anthony Joshua ya ce zai koma fitowa a tauraron fina-finan Hollywood idan ya yi ritaya daga dambe. Joshua, wanda ya taɓa lashe kambun duniya har sau biyu, ya faɗa wa mujallar GQ ta Amurka cewa wasan dambe ya buɗe mashi hanyoyi da suka ya fara tunanin gwada wasan kwaikwayo. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan SNN Hausa. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, Ammar Wakili Shanono nake cewa kwana lafiya daga nan tarayyar Najeriya.